An samu wani matashi a jihar Bauchi ya fara haɗa wannan abu da kuke gani. Ba zan ambaci sunansa ba saboda yanda zan ɗaura bidiyo kada ya samu matsala, amma dai a cikin bidiyon nasa ya ce rocket. Amma ku gane, wannan dai na'ura da ake amfani da ita, ake ikirari da ita a duniya gabaki ɗaya, in shugaban ƙasa yana da wannan abin ji yake kaman yana sama da kowa. To an samu a jihar Bauchin Najeriya wannan matashi da wannan fasaha Allah ya hore masa, ya haɗa har ya gwada na farko, ya haɗa ta, ya jarraba, ya harba ta, sai dai bai san a inda ta faɗi ba, amma ya tanadi dukkanin abubuwan da inda za ta faɗi ba zai samu matsala ba, domin ya haɗa ta ne ɗan ƙarami daidai gwargwado. Kuma bayan ya jarraba, yanzu ya sake haɗa wata kamar yadda kuke gani. A haka zai iya haɗa babba wanda za a ci gaba da wato ainihin ƙaruwa ko kuma ajiye shi a matsayin wani abun garkuwa domin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya. Jama'a, ba zan cika ku da surutu ba, zan sanya muku cikakken bayanin wannan matashi da yadda ya ƙera wannan abu da kuke gani a hannunsa. Amma kafin in sanya, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing domin kallon dukkan shirye-shiryenmu baki ɗaya.
Sunana Muhammad Bakir Sha'ibu, wanda aka fi sani da Ya Bakir ko Prof. Da fari dai, wannan da kuke gani shine abin da ake kira rocket. Shi rocket wani abin hawa ne da yake da saurin gaske, sannan yana amfani da wuta ne wajen tashi a matsayin thrust ɗin shi kenan. Wasu suna abin da yake ɗaga shi a turanci, wasu suna ce propellant, wasu su ce motor, wasu su ce mixture. Shine na zo na yi practical kuma, tunda mun kaga inda muke rayuwa ba lallai mu ga rocket ba. To wannan ya sa na yi tunani ya da in haɗa shi practically in ga yadda zai aiki. To wannan dalili shi ne abin na farko da ya fara ƙarfafa ni na gwajin shi practically, sannan in using wa'innan formuloli da ake faɗa mana in gani yaya daidai gaskiya ne ko kuma kawai is just a theory that they are giving us. So na farko na haɗa shi, sai aka samu matsala, bai tashi, ya zo ƙoƙarin tashi, pressure da yawa. To akwai abin da muke kiran shi rocketry stationary. To wannan gurin sai ya bada failure, sai rocket ɗin sai ya faɗa ƙasa, sai ya ƙona gurin. To sannan sai na biyu, wannan yana da bidiyon shi. Sai na biyu kuma ban yi dai gaggawan bidiyo ba, amma shi kan na yi sosai, ya tashi, amma matsalan da aka samu bai dawo ba. Amma na taking safety material da kuma quality yanda ko da ya faɗa wani guri na tabbata ba zai samar da matsala ba. Amma da ya tashi ina tsammanin ya dawo, saboda ko da a samu reference wanda da ka nuna gashi nan nan. So amma bai dawo ba saboda ya dogon tafiya, kuma ba wani babba bane, ƙarami ne, saboda bai samu nauyi da sauransu ba, ya yi dogon tafiya, na yi misplace ɗin inda ya faɗi. Sai na biyu, na ukun shi shine wannan da nake kan aiki a kansa, kuma ina ƙoƙarin ɗaga shi very soon. To yanzu tunda na samu nutsuwa ina kan aiki akan wannan, kuma insha Allah zan ɗaga shi very soon. Wannan da kuke gani shine injin da na masa suna ETE, ma'ana electric turbo engine, wanda a next aircraft ɗin da nake so na haɗa, model aircraft ɗin da nake so na haɗa, nake so na yi amfani da shi. Sabila da akwai manya-manyan jiragen sama da mu a nan, da ni da waɗanda muke area tare da su, dai mu gani da ido, kuma a dai mu gani a sama ko a fim. So we need to see it practically. To tunda ba wani sanadi yayi wani ikon Allah mu je mu gani. To wannan dalili yasa na yi tunanin ya za a haɗa jirgi exactly wanda za mu iya gani da ƙaramin scale kenan. To a ƙaramin scale ɗin wannan, abin da yake sa jirgi ya tashi dama na farko inji da kuma waɗannan fuka-fikin su ne main principle ɗin shi, sai shape na bodies guda uku. Wannan shine sample na yanda na design ɗin shi a cikin paper yadda zai kasance. Wannan suna ce masa spine. So wannan kuma shine turboprop, shine turbo propeller. Wannan ne na constructing ɗin shi da light material, aluminium light material, amma mai ƙarfi sosai, kamar na gidan faifin ne hakan nan. So wannan kuma DC motor ne. Wannan local motor ne wanda nake maganan zan yi brushless motor don sa. Brushless motors ɗin guda suna nan different type, a kowanne kuma na da application ɗin shi. To zan ɗauko wanda application ɗin shi yayi daidai da nawa in sa masa wannan ƙaramin prop ɗin, sai kuma a samu abin da nake so based on yanda na yi calculation. To dai ya aiki successfully in sha Allah. To wannan shine yadda zai kasance. Sannan a maimakon idan yana ci, normal turbo engine mechanical ɗin, idan yana ci akwai ɗan jan wuta da yake fitarwa ko something like that. To wannan dan yi using da haske ne dai kama electrically ne, amma idan Ka gan shi daga nesa, da ka ɗauka mechanical, saboda hasken da ya nuna ma a cikin nan ɗin, in yana cikin nozzle ɗin yana ci, za ka ɗauka kamar irin wuta ne, amma ba wuta ba ne. So ni kuma wannan advantage ɗin shi a gurin da ya zama kamar mun indicator ne, injina yana aiki ne ko baya aiki. Ma'anan hasken kenan ne a gurina. A gurin kuma mutane masu kallo zai zama musu kamar irin mechanical ne yana, ka gani, yana aiki. Wannan mutum yanda zai zama kenan. Na farko, matsalan da nake fuskanta, akwai rashin tallafawa, wanda a yanzu an ɗan rage shi saboda wannan makaranta da na faɗa a baya, opportunity na scholarship da na samu, suna assisting ɗina akan abubuwan da nake so, an supporting ɗina, wanda a baya kuma wahala ne na sha sosai. To yanzu ka san zamani ya canja, yawwa, rayuwa ya riga ya canja, dole kuma ba ni ɗaya bane wanda za a aka ɗauki nauyi, kaga muna da yawa. To kaga dole ba komai kake so za ka samu 100% ba. To sannan sai na biyu shine rashin lokaci da kuma rashin resource, kamar kuɗin da za ka yi inventing na abubuwa. Dai kasance yanzu ga karatu a gabana, sannan kuma ga neman kuɗi saboda wasu abubuwa da na sa a gaba na rayuwa, sannan ga kuma abubuwan da kake so ka yi. Akwai lokaci na makaranta, shi ma abu ne mai muhimmanci, sannan neman kuɗi shi ma abu ne mai muhimmanci. So wanne ne ɗaya da ai, wanne da abu ne? Sannan shi ma abin da kake so ka haɗa, kana da buƙatan ka zauna ka yi tunani a kai. More especially irin wanda nake yi, ka gani, sai na zana, sai in nayi tunanin shi, sai na zo na cire shi a paper. To kaga wannan da ba na samun lokacin bacci da daddare sosai, saboda da daddare sai ka zauna abin da kai tunani ka sa shi a paper, inda ko da daga baya ya zo ya ɓace ma ƙwaƙwalwa, yana nan a paper a rubuce, da ka ɗauko kuma wani ma in baka nan zai ɗauka ya amfana da shi. To kafin sai ka zo kuma shi ma wani time sai ka zo ka ware wani lokaci ka zauna domin haɗa shi. A farko ni ina da idea ne na abin da ya shafi aircraft, ma'ana jirgi kenan. Haɗa body na jirgi da kuma shi kanshi injin. So wannan shine abun da na fi bada ƙarfi a kai kuma na fi ƙarfi a kai. Course ɗin da zan yi studying zai zama ko dai aeronautical engineering ne ko kuma airplane engineering. So idan na ce a ƙasan nan dan yi wannan, ka ga babu hanya, amma ina da practical aspect na wannan ɓangaren, babu laifi. Amma kuma yanda za ka samu hanyar da za ka yi join, kaga zai zama damuwa. To sai na zaɓi mechatronic engineering, dan yi shi a nan ATBU a garin da nake da zama. Amma wancan ɗin da nake da fata a kai, ba wai don tsaya da yi ba ne, kamar abin da shafi jiragen kenan. Zan ci gaba da yi har Allah ya sa na samu taimakon da nake so, na je inda nake so na kai gaci. Daga ƙarshe, abin da nake so shine ya zama ɗan Najeriya na farko wanda zai zama ya samar da kamfani na haɗa jirgi, ko kuma wanda ya fara haɗa jirgin da ƙasan take amfani da shi kamar yadda sauran ƙasashe suke amfani da shi. Ya zama in ba mu iya producing ɗin jirage ko ababen da suke tashi sama kamar drones da sauransu da kanmu ba, mu developing ɗin wannan ɓangaren a ƙasanmu, ya kasance in ba za mu yi da kanmu ba, to da mu haɗu da wasu na ƙasa mu haɗa gwiwa da mu, ma'ana mu kawo wani idea, su ma su kawo wani idea, sai a haɗa samar da abu guda ɗaya. To ya kamata mu ma, ina so in zama daga cikin wanda za su yi zama na gaba-gaba, wanda za su ba da gudumawa da tallafi akan abin da ya shafi technological aspect, ɓangaren jirage ko robot.